A'udhu billahi samil alim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyar mu da sauran, muna muku fata alheri. Barka ku da kasancewa tare da mu, muna muku fata alheri. Kamar da dai kuka sani dai, ni ne Idris Suleiman, wanda aka sani mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Yau zan yi bayani taƙaice da wani audio da aka turo wanda ana magana dangance da 'yan Niger mazauna ƙasashen waje wanda suke hita ƙasar waje su ɗin neman kuɗi. Domin ku mana sharing wannan bidiyo da liking domin ya tai nesa kuma ya kai inda ake buƙata. Wannan saƙo ne za a tura zuwa ga hukumomin nan mu na jamhuriyar Niger wanda ake cewa sun zaka domin ceton talakawan jamhuriyar Niger. To lalle talaka suna koka, musamman masu hita su zo neman kuɗi ƙasashen waje, kamar yadda mun ka jiya ga manema labarai ko mun ka samu ga masu turo ojin ne da sauransu, suna kokawa dangance da in sun hito wurin biɗar kuɗi irin abin da aka musu cikin jamhuriyar Niger. Yanzu ku biyo mu domin saurari abin da muke ɗauke da shi, kuma na sharing da liking. Fata alheri zuwa gare ku bisa shafinmu na TikTok, saboda YouTube dai ba mu fara aiki bisa shi ba, mu ɗan dakata na tsawon lokaci kaɗan kakin mu hau bisa YouTube ku zan yin gaishin labarin mu. Fata alheri zuwa gare ku. Lalle labarin da muke ɗauke da shi shine dai abin da ya shafi 'yan biɗa, kamar yadda kuka gani atamfa ga ta nan dai irin mun hito hito da da kuɗi, wanda akwai wanda ya yi shekara 5, 7, 10 zuwa 3 duka dai zuwa 2 ƙasar waje, ya hito ya yi tuha don saboda ya kama 'yan uwa da mata da iyaye da sauransu. To he zamanto a zaka he a amshi a ce he an yi mutum duwam ai mai dibin ɗan kasuwa. Shin kayan 'yan kasuwa da an gansu an san su, kayan da sun zama 'yan kasuwa da an gansu an san kayan 'yan kasuwa. Ya kamata muna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ƙasar jamhuriyar Niger, General Abdulrahman Tchiani, ya duba wannan al'amari. 'Yan Nijar suna kokawa da shi sosai, suna kuka da shi, kuma gaskiya abu ne wanda ya ci musu tuwo a ƙwarya. To muna neman alhumma a ɗan yi musu sauƙi waje idan sun yi abin da sun kayo na 'yan uwa wajen tuhaya da sauransu don su ba 'yan uwa. Gaskiya bai kamata a ce a amshe, a ce ai mutum duwa in mutum bai biya ba kuma a amshe wannan kayan. Muna neman al'umma don saboda gaskiya wannan lamarin dai gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, kuma ba mu jin daɗin shi. Ya kamata a duba da idon rahama. Fata alheri zuwa gare ku, kuma da sharing da liking. Wannan kira ne kuma wannan saƙo ne na musamman zuwa ga jagororinmu na jamhuriyar Nijar duka, musamman tun daga Ministre de l'Intérieur, ministan cikin gida, da shugabanni duka makarabai dai wanda suke da hannu a cikin gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji. Muna kira gare su, talaka sun ka kuka gare ku, sun ce wannan abin da aka musu gaskiya ba sa san shi. Ya kamata ɗan sauƙa musu kaɗan abin da su ji ɗan sauƙi.
Ciki yanzu kuma an ce an zaka an to cutan mu. Ku haɗa ma Tchiani, in shi bai san aikin da shi kai ba, mu talaka mun san aikin da muka yi. Wahala ta sa da rashin aiki ya sa mun ka baro Nijar mun ka taho wurin neman abinci. Shi bai cancanta na ba shi wanga aiki. Yanzu kaka aka zakuwa butukiyan iyaka, wani ya taho ma tarbace na an kai mai an ka izo shi gida, an sane wadda an kai shi. Yau a ce an zaka an amshe mishi abin da ya taho da shi, ko da tuhaye jiki ne ta da tuhaye yan uwa ce ta ya to shi yau mata ce tuhaya, a ce amshe ta sai ya biya. Kenan ba tuha na kun kai taimakon mutane ba, mu ba mu siyasa. Wallahi ku ji tsoron Allah, kuma kai Tchiani ka ji tsoron Allah, ka ce ka to ceton mutane. Bai zamanto ɗan biɗa zai hitowa daga Najeriya ko shi hito daga Niger, kuma daga Cote d'Ivoire, Benin, Togo, Burkina, a ce a amshe mai abin da an gare shi. Kuma gashi ana ta ho'i cikin réseaux sociaux, kuna ji ku yi cik, baka ci ku ce komi ba. Shi ministar cikin gida Tumbo, shi wani aiki na shi ke? Eh? Kenan iyakar ku daga biro. In dai kuna so ku yanzu ku watsa mutane, yanzu duk wanda hito da wurin biɗa ya to ya so ma uwaye ne tuwahi, ya so ma uwaye ne tuwahi ko turamin atamwa ya kama ƴan uwa ta kun ɗauke shi ɗan kasuwa. Ba ku bincike ne. San bincike sai a ce kawai a amshe mai abin da aka gare. Yanzu shi ne shi kai ta yawo da réseaux sociaux. Kai premier minister baka da wani aiki, chef de gouvernement baka da wani aiki da za kai, ka yi binciken ministocinka wani aiki suka yi. Minister de l'Intérieur kai binciken cikin gida wani aiki aka yi. Kuna nan kuna zamane ku. Duk wanda ya hita nan ƙasar Cote d'Ivoire shina kuka da mutanen da ana amshe mai kaya ne.
Shi ta gidansu sai haka nan sai hannuwa ne. Ya yi shekara 9, shekara 7, shekara 3 shina nan shina yawo, ana kamu ne, ana amshe mai abu da hannu. Yanzu sai a ce sai ya zo cikin ƙasa ta a ce amshe mishi abin da ya zo da shi ya yi biɗa, ya yi shekaru madabi ne da uwaye ne, abin da zai zuwa shi raba ma 'yan uwa te. To na rance da Allah, daga hawan ga wata na Ramadan in kun kai kwanci ne kuna yin haka nan, na rance da wuzubi 60 na Qur'ani, na rance da wuzubi 60 na Qur'ani, in kun ka ce kuna cutar ma 'yan adam masu hitowa su ɗauko ma, in ma za su taho a ƙasar waje bashi na suka amsuwa, sai in sun zaka sun samu su aika mai abu.